To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke tattauna da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin yakan tsallaka ya zakulo masu kallon dambe. Kuma shiri ne wanda muke masa laƙabi da wasa mai kama da faɗa. To kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ga mu tare da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus ko Gurmaɗa ne za mu ce. Jamus.
Jan faɗa.
Eh?
Kwana ana yi Jamus.
Ko da ke Jamus sun jihar Gurmaɗa sun jihar su ya kawo, sun jihar su ya kawo.
Ba su da kuɗin da su siye ni na musu bakin nan.
A wala Allah. To Alhassan, ka duk da cewa dai na san akwai maganganu da yawa, akwai ajo da aka yi maka, akwai godiya, akwai kuma wasu maganganu daban, kuma ka dai gaida masu kallo. Yawwa.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Iyayen gidan kudu da arewa da gurin mata. Ina wa kowa fatan alkhairi. Ban ƙyale kowa ba.
Alhassan, sai ka dan daga murya saboda ko ka ji an ce Bahagon Zayyanu yayin magana shi ne kake dan jin tsoro tsoro.
Wa ya ce Bahagon Zayyanu yayi magana? Ai To ban ma ji ka ba ni Ban ma ji abin da kake gaya ba.
To ka daga ka daga murya kai. Ka daga murya ka kai ka gaida mutane sosai sosai.
To ba ga mic ba, ga mic ɗin a jikina ba.
Eh.
Ai za suna ji na normal ko ya.
To Alhassan, an gabatar da bikinka jiya.
Gaskiya ne.
Kuma masoya daga nesa da kusa sun ziyarto wannan biki naka wanda aka yi maka alheri, wasu sun aiko da saƙo, wasu kuma sun maka fatan alkhairi. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, ina so ka ɗan miƙa gaisuwa da godiya waɗanda suka miƙo maka saƙo da kuma waɗanda suka yi fatan alkhairi, da shi kansa mai gidan damben wanda ya shirya maka wannan biki, da irin su Hajiya wacce ta aiko maka da saƙo daga Saudiya, da iri irin su duka kaɗan
Ba abin da zan ce sai dai in ce kudu da arewa da kuma 'yan kallon Gurmaɗa, na gode musu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki. Iyayen gidanmu kudu da arewa da kuma 'yan kallon Gurmaɗa da kuma 'yan damben mu na Jamus da 'yan damben mu na kudu, duk ina musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wanda suka turo min saƙo, na gode, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ya kamata a ce ka ambaci akwai wasu mutane specific kamar irin su Alhaji Zurmi wanda sun zo sun maka goma ta arziki.
Sosai ma kuwa, tsoho mai ran ƙarfi.
Yawwa, ya kamata ka ambaci sunan su da shi kansa mai gidan damben Idris Ɓanɓarewa wanda ya maka goma ta arziki wajen wannan karama kaɗai. Ya kamata ka ambaci sunan su, duniya ta san cewa ka san an ce yaba kyauta tukuici ko? Yawwa.
To gaskiya ne, abin da aka mun, abin da ciyaman Ɓanɓarewa ya mun, gaskiya na ji daɗi sosai, na gode, na gode sosai. Kuma sannan ina ƙara miƙo godiya na wajen tsoho mai ran ƙarfi Baba Alhaji Jimi, kuma ina godiya sosai, na gode, Allah ya saka da alkhairi, na gode. Kuma akwai sauransu dai duk da To da su turo saƙo waƴansu ba su samu zuwa ba, duk su ma dai ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki.
irin su Hajiya Ammi. To Alhassan, an maka ado, yanzu ina aka tunkara? Na san akwai inda kake so, akwai inda ka tunkara, musamman dai a harkar dambe. Misali akwai firar da aka yi da Bahagon Zayyanu ɗazu. Ka saurari firan ko ba ka saurara?
Ni ban ji shi
ba. Ba ka saurari firan ba? Wai ma kafin ma kisa nawa da nawa da Bahagon Zayyanu?
Wannan kisa na? Kisa nawa ka gani ya mun?
A kai nake tambaya ma ai.
Kisa nawa ka gani ya
A kai zaka gaya wa ai, ina so gaya duniya kisa nawa da nawa kuke da shi.
Duba ai ga ya Ai sun bigewa ai kuma ya riƙa a ƙara.
Ka taɓa buge shi? Sau nawa ka buge shi?
Sau biyu.
Sau biyu ka buge shi?
Ƙwarai kuwa.
Ya ce baka taɓa buge shi ba.
Ni ma bai taɓa buge ni ba.
A'a, to kamar ya abin ya zama wasan yara ke.
Ai to ka gani?
A to kai ka taɓa buge shi, ai za duniya ce take kallon ka, ai na ka taɓa buge shi? Shi ma sai mu ji da ina da ina kai ma sai ka ga duniya ina da ina.
Ni a Kano na buge shi sau biyu.
A ina ka buge shi?
A Kano.
A Kano ka buge shi?
Ƙwarai kuwa.
To kai kuma shi kai kuma a ina da ina ya buge ka?
Ni ya buge ni Katsina. Ya buge ni Kano. Ya buge ni wannan, eh, Kano ne.
Yi kisa 3-1 kenan kuke da shi.
Kisa huɗu.
4-1? Huɗu ya maka? Kana da burin rama wannan kisa?
Kai? Allah ka bar ma mu je hira kai.
A'a, mu je mana, a'a, Kana da buri na rama wannan kisan ko kuma dai kana tunanin zaka rama wasu ne, tunda huɗu ce ai, kaga huɗu da yawa ai.
mu je hira kai tsaye da kana
Kana tunanin zaka rama wannan kisan ko kuma kana tunanin Ka yafa wannan kisan kila ka rama ɗaya ko zuwa biyu.
Kai dai kawai mu je hira kai tsaye, rama ɗaya kai biyu. Ina da burin ramawa tun daga gana taka ƙafa na, na je har garin ana cewa ba zan zo ba, na je har garin.
Eh.
Ai ka san ina da ƙudurin ko dai ya ƙara min ko in rama.
Alhassan, an ji ka je jihar Sokoto damben mota.
Eh.
A firarka an ji ka ce a bar ma mota ma kai ka tafi da ita.
In Allah ya yarda ko ina sa rai sosai.
Bayan akwai zababurawa a ɓangaren Gurmaɗa, aƙalla mutum kusan shida a ƙasa.
Su waye?
Akwai shi kansa Bahagon Zayyanu ko akwai Bahagon Alkamsila, akwai Autan Yabiyat.
Eh mana.
Nawa kenan?
Uku.
Uku kenan ko?
Uku.
Akwai wanda ma dai zan iya lissafa kenan, wanda na iya sani kenan. Duk waɗannan mutanen da na lissafa maka, akwai Bahagon Mai Takwasara.
Eh. Akwai Bahagon Mai Takwasara.
Duk waɗannan mutanen suna shan alwa.
Akwai Shagon Ɗanladi.
Shagon Ɗanladi Geza, duka zababurawa ne wanda ana ganin cewa zai wahala ka keta wannan hazan.
Kuma akwai Aljanin Yahaya. Ni kaga na ƙara sama shida.
Akwai aljaniya, kaga mutum shida kenan. Ana ganin cewa zai wahala ka keta wannan hazan haka karɓi mota a hannun Gurmaɗa.
To ai shi ka san abin rabo ne, ka tsinci allura a cikin ruwa.
Gaskiya ne.
Ka san mai rabo kan ɗauka ko ba haka ba? To kawai mu da dai mu ce Allah ya sa mu dace. Kawai dan ni in ka sa a ranka kawai in Allah ya yarda ta zo.
Ka kana ana ganin mota a hannun ka kawai take.
Alfarma annabi, ni ina sa rai. Ai ka san komai ka sa rai kuma ka roƙa, ko ba haka ba?
Haka ne. Wannan mota ta da ake fafata a jihar Sokoto, akalla akwai jama'a mutum biyu ko uku ko? Akwai Ushu, akwai ka, akwai waye kuma ya rage?
Akwai Junior Ramadan.
Akwai Jino Ramadan.
Eh.
Ɓangaren kudu fa?
Akwai Zazu.
Akwai Zazu ɓangaren kudu, akwai Sha'aban.
Akwai Sha'aban ko? Mm.
Kusan mutum kusan 10 suka rage banda har da ɓangaren Gurmaɗa. Kana ganin cewa wannan mota, kamar yadda ka sha alwashin cewa lallai mota tana hannunka, wani ƙwarin gwiwa kake da shi? Sannan kuma me kake ganin cewa wani ƙwarin gwiwa zaka ba wa ɓangaren Jamus?
Ai ni
Aka kalli 'yan kallo tukunna. Wani ɓangare, wani ƙwarin gwiwa zaka ba wa ɓangaren Jamus? Ana ganin cewa baka taɓa cin mota ba, ko ka taɓa ci?
Ban taɓa ci ba, Allah bai taɓa bani ba.
Wani ƙwarin gwiwa zaka ba ɓangaren Jamus cewa lallai wannan mota tana hannunka ne, kamar yadda ka faɗa?
A ƙwarin gwiwa, ai ba ƙwarin gwiwan da zan ba su illa kawai su taya ni da addu'a Allah ya bani, inda ban taɓa ci ba kuma ina sa rai Allah zai bani, to su ma kawai su taya ni da addu'a Allah ya bani.
Eh.
Ko ba haka ba?
An maka ajo, an maka ajo a jihar Nasarawa, kuma ka akalla ka yi dambe da yawa a jihar Nasarawa. Wani dambe ne da kafin a maka ajon nan wanda za a ce ka tafi ajo da fushinsa?
Na fi shan shi.
Eh, wanda an ko dai cikin biyu a nan a'a, duka gaba ɗaya.
A nan garin, a nan garin duka damben mu da Bahagon Zayyanu.
Eh. Ban zan maka da Bahagon Zayyanu a ina?
Na Sokoto.
Na Sokoto. Shi ne wanda ka tafi da fushinsa? Tun kafin a maka ajon nan babu wani wanda aka buge maka aboki ko ɓangaren ka?
Ai to ai baka tambayi irin wannan.
Ai shi ne, ai na ce maka gaba ɗaya, na ce maka ko kai ko abokin, ai baka buge na ƙasa, ko kai ko abokinka ko na kusa da kai wanda aka buge, wanda kana ka tafi an maka wannan ajo.
Eh.
Ka san aka ce an tafi ajo yanzu ana tunkara azumi, haka ne?
Eh.
Kila kafin ai wani abu, kila har adawa sallah, wa kake tunanin sa, kake tunanin kake da fushin sa wanda zaka tafi wannan, zaka tafi wannan ajo, ka tafi wannan ajo shi?
Wanda ya yi kisa ko ya buge wani nawa ko ya buge ni.
Eh, ko wani, eh, ka lissafa mutum uku.
Gaskiya babu.
Babu, sai babu Zayana kawai.
In dai wanda ya ko ya buge wani nawa, ni a wannan time ɗin dai wata 2 dai, daga kan wata 2 zuwa, ba zan cire ma da kan ajin zuwa ɗan yalan tula har zuwa nawa. Gaskiya ni ba wanda aka bige wanda har na ji haushin bigewa, saboda na san duk wanda aka bige ya bige. Ba wanda aka bige na ji haushi gaskiya.
Alhassan, akwai damben da kuka fafata satin da ya gabata kai da Dogo Mai Takwasara. Da an ga baka son yin damben, amma daga baya sai aka ga ka shigo da ƙwarin gwiwa. Salon wasa ne ko kuma a'a damun ya abin? Ina so kai masu kallo bayani.
Salon wasa.
Eh.
A lokacin da bana son yin damben, damben ce bata kama ba.
Eh, dan da ana cewa ana ganin kaman baka son yin damben.
Na rutse da shi ba. To ai damben ce bata kama ba.
Eh.
Saboda me? Ka san meye Mai Takwasara ai ba sa'a na ba ne.
To.
Ko ba haka ba?
Eh.
Kuma ni ma na san ba sa'a na ba ne. Allah ne yake ɗaura ni akan shi nake bige shi. Ko ba haka ba?
Eh.
To lokacin da za aka je haɗa damben mu da shi ko wancan satin bata kama za a yi ba ne. Ko ba haka ba? Lokacin ne bai yin ne bai ba. Kuma yanzu lokacin da Allah ya za a yi damben, kaga ai da na fito ni ma a shirye, shi ma ya fito da confidence ɗin damben. Ko ba haka ba?
Eh, ai da mutane suna cewa wai ka ce ma kai dambe da Mai Takwasara ba ka son a ƙara yin ta. Sai dai in wani abu ne ya kama mai ƙarfi za a yi dambe ɗin. Menene yasa ka faɗi haka kafin wannan dambe ɗin?
Eh mana, saboda ka san menene? Babba babba ne.
To.
Duk da yana kudu menene? Ni ai yana Gurmaɗa ko, to ni ai buri na ya cika akan shi.
Ina Gurmaɗa.
Na bige shi. Ko kisa 100 zai min yanzu ne, ni na san na fara bige shi. Kuma buri na cika. Dama burin da nake rayuwa na, ni ma Allah ya ɗaukaka ni in kai matsayin da za a ce wanda ake ni ma na kai, na je na yi, ko a ce ban bige su ba ne na yi da su. Ko ba haka ba? Kuma Allah ya kawo ni wannan wajen na zo, kuma Allah ya ɗaura ni a kansu. To ni ko kisa 100 zai mun ba na damuwa, saboda menene? Na bige shi.
Lokacin da kuka yi wannan dambe na satin da ya gabata, an ga turmi ɗaya aka yi zuwa turmi biyu, Mai Takwasara ya ce hannunsa ya tashi.
To me yiwuwa hannun shi ya tashi, me yiwuwa kuma tsoro ya ji, me yiwuwa ko kuma damben ne ya gabaci.
Amma kai ya ka ɗauka, tsoron ne ko kuma hannun ne ya tashi?
Ai wai ita dambe ba a mata gatsali. Ba ka cewa ai tsoron wannan tsoro na yake ji, menene menene. Eh, akwai, amma garanti akwai wanda in ka gan shi a ido kun yi dambe da shi ɗaya biyu, kun yi irin turmi ɗaya, ko a turmi ɗaya ko kai turmi ɗaya, in yana tsoron ka za ka gane eh wannan fa tsoro na fa yake ji. To amma menene a tsoron naka da yake ji, Allah na iya ara mai rana, ka je garin bin shi kai kuma ya ƙwale ka.
Ka kawo batun tsoro a harkar dambe. Akwai kai wanda kake jin tsoro a harkar dambe?
A yanzu? A yanzu a wannan shekarar ai ni rauni kawai nake jin tsoro gaskiya a yanzu dai.
Ba wanda kake jin sharkar a ce ta haɗa ka da shi?
Gaskiya ni kowaye kai, in dai ta haɗa mu dambe a yanzu dai zan yi. Kowaye kai, saboda menene? Ba kai kake yi ba, ubangijin da ya yi ka shi ya yi ni, kuma Allahn mu ɗaya. Baka isa ka mun abin da Allah bai yi niyyar mun ba.
To kai fa akwai wanda kake ganin cewa in kun taka dambe yana shakkar ka?
A'a, ni gaskiya ba wanda nake tunanin yana shakka. Saboda ni ma ba shakkan ka nake, ban san zuciyanka ba, ka gani ba ta yanda zan, tunda ban san gaibu ba, ko ba haka ba, ban san gaibu ba.
Banda Bahagon Zayyanu, mun sha firar da kai kana cewa kana son dambe ta ƙara haɗa ka da Bahagon Mai Takwasara.
Garanti ko.
Menene yasa ka fi ƙulla mutum biyun nan a ɓangaren Gurmaɗa, Bahagon Mai Takwasara da Bahagon Zayyanu a harkar dambe?
Ali, Ali, wannan magana ka ajiye ta gefe.
Eh. A sai ka a duniya tana so ta ji abin da.
To ba ni da time ɗin gaya musu gaskiya. Ba ni da time ɗin gaya musu wannan magana.
Eh, eh, eh,
Wannan abun kana ce ana cewa sunan wani waƙa abun wani sirri ne.
eh,
Ma ta wani ɗan kokowa da aka mai wani tambaya wai akan ƙaho, ya ce baka ji ana cewa wani waƙa abun wani sirri ba ne?
eh, eh.
To ni ma abun wani sirri ne kawai a bari ta taka kawai wanka za ta a batta ma a lulluɓe, ba iya gashi ba, a sa mata kwando.
A bar magana da ya bar kaza cikin gashinta. Eh, Alhassan, kamar yadda na gaya maka, dambe an ji kwanaki sanata ta wata fira. Ka saurari wannan fira ko baka saurari wannan fira ba?
Ta ce ai ni ba na duba duk wannan abubuwan. Sai dai in na ji a bakin ku.
Ta ce sun gama da Alhassan, su ɓangaren Gurmaɗa sun gama da Alhassan, sun gama da Ramadan, saura Alhassan.
To ƙarya ne wallahi, wallahi ƙarya ne.
Ya kaji, amma ya kaji wannan magana din? Gaban ka ya faɗi da kaji wannan magana ko kuma dai kawai gaban ka bai faɗi ba?
Ƙarya take yau ita me ta sani wannan kawai ita dai wannan tana da ihunta a media ihunta ne kuma hargagi ne wannan duk na banza ne.
Eh. Baka ɗauki wannan magana a matsayin wani ƙalubale ba?
Wallahi ko ni ban ma ɗauke shi serious matter ba ne ma, ballantana ma in zo in wai tension kan shi, ban ma ɗauke shi. Tana cewa ta cinye Ramadan, ai ƙarya ne. Ba wanda ya isa ya ce ya gama da wani. Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Ramadan bai mutu ba, kawai dai ka jira, ka san komai aka ce yawwa lokaci ne.
Lokaci ne kenan.
Da wane ne shi ne, yanzu kuma gashi nan yana yi, mu ma muna yi, ko ba haka ba, kowa na samun rabon shi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Amma wai duk me ya cewa menene, eh, rauni ne yake da shi, garanti yana da rauni, ko ba haka ba? Amma menene raunin shi zai kuma in dai da rai da lafiya, maye ni na ma alƙawari in Allah ya yarda zai dawo da ni kuma zai ci gaba da dambe ya kai wallahi ko kawai dai shikenan a bar mu ka ji.
Rasan lokaci na hararan mu. Kamar yadda na gaya maka, Gurmaɗa na sha tambayar ka cewa ɓangaren Gurmaɗa kun fi jin daɗin dambe da ɓangaren Gurmaɗa.
Eh mana, garanti.
Akwai Kudawa abokan wasan ku. A ɓangaren kudu wane ne da kake da buri dambe ta haɗa ka da shi? Ba wai fushi ba, ban ce fushi, kar ka ba fushi ba, kana da fushinsa ba, buri ban dambe ta haɗa ka da shi.
Ɓangaren ta ƙara haɗa mu da shi.
Eh.
Eh, to wane ne ma? To yanzu waye yake tsalle-tsalle a ɓangaren kudu?
A kai ne ɗan dambe, kai ka san kai za ka.
To ai ni yanzu a ɓangaren kudu dai ba wanda nake ji wanda na ji an ce yanzu dai gashi nan ya shiga arewa ya ɓarna yake yi ba.
To kana so ka ce gudu babu wani? Eh.
Ɓangaren kudu gaskiya babu, ban ji shi ba har yanzu, tuna mun dai.
To ko ni in tuna maka. Ina ka manta Sha'aban ne?
Eh.
Eh?
To kamar da
Abokina ne wallahi, ni wannan aka ajiye shi gefe. Wannan aka ajiye shi gefe. Shi ya san ai su waye Jamus. Ya san su waye mu. To su waye babbuga yanzu? Ai yanzu dai wanda zan so, yana ga yana proud da shi ma yana ƙara cika baki, yanda zan so ta ƙara haɗa mu nan da shi 'yan magen.
Yar mage? Yar mage su ƙara haɗa ka da shi.
Ina so ta ƙara haɗa mu nan da shi saboda kaga Ni 2-0 ne.
Kisa nawa kenan yar mage?
Kaga ya je ya bige Ramadan, ya zo sai baki menene menene, ita kuma dan ba sa'a ce. Ƙarfin ka bai ma, wayan ka bai ma.
Haka.
Sa'a ce kawai wannan. Ka gani menene? Ya riga ni fara nan ba ko? Amma ni kuma Allah ya ɗaura na kai. Ko ba haka? To ita dan ba kawai ka roƙi Allah ya baka sa'a. In ka bige wani wai ka ce ai kai menene menene, ka zo kana bonshin kana wani duk zance ne. Ana an da bai kai haka ba za ka ga ya tsallake ka shikenan, ya dai wani fa ba kai.
Sai wani labari.
Wallahi ya dai wani ba. Sai ka tashi ma ka tambaya me ake. Ya sa mu dai kawai rauni yanzu a dambe kawai rauni nake gudu.
Me burin Alhassan a dambe a yanzu?
A yanzu babban burina ni a yanzu, jamawa da ku nake yi. Na samu wanda zai taimaka min. Ya taimaka min, ni ma in samu in taimaka iyayena, in samu in kammala aikin da na ɗauko. Ka san ina gini.
Ka fara gini?
Na fara gini, ya ma kusa linta. Ko in ce ya ma. In samu in gama gini na, in samu wata sana'a. A ce na bar sana'an nan da ƙwari na. Ni mai so na kaga ai zai so ya ce ni ma na bar sana'an nan da ƙwari na, ba ya na zo kana ka kalli tsofaffi 'yan damben mu. Kana gani wa'insu wulaƙancin da ake musu. Muna gani dai duk da dai mu ma mun san fa mun dai muka biye muna gani dai wannan kamar irin ce darasi ne ganin sun da muke yi, ko ba haka ba. Wataran mu ma muka daɗe mana haka, mu ma haka za a mana. To ka gani wani da wani ya isa wani tsoron Allah. To ni buri na in bar, ni ban ƙi ba a ce a yau in bar dambe. In dai ina da sana'a, sana'a ce ba ni da shi wadda a ce in na bar dambe zan koma. To buri na yanzu ita ce kawai in samu sana'a, in kammala muhalli na, tattara in bari. Tunda menene nayi na yi na yi na yi an da kyar na riƙe. Kaga a zo a ta dukan mu ka haka tsufa ana dukan ka, ai lissafi ya ɓaci, ba ma fatan dukan mu Allah ya canza mana sana'a 'yan dambe.
To
Dukan mu in gaya muku ku dage kowa
idan kun canza sana'a to wa za a yi damben kenan?
In za ka duba ka gani ai da ba mu ba ne. Da wa'incan ne.
Gaskiya.
Kuma mu ma yanzu in mun bari wa'insu za su taso. Akwai wa'insu da suke tasowa. A yanzu dambe tunda damben da Allah ya taimaka ta fara ɗaukaka a wasanni na duniya.
Alhassan, akwai tambayar da nake so maka guda ɗaya.
Ina jin ka.
A dambe kowa yana so ya zama ina da magaji. Wa Alhassan yake so ya gaje shi? Ko da Alhassan bai bar dambe ba, yana bugawa, amma a ce ga wani magajinsa wanda shi yake tare wa Alhassan yaƙi, wanda ko ba Alhassan in ya je wajen za a ce kamar Alhassan, wane ne a ɓangaren Jamus?
Kamar ni shagona ko kawai wanda yake yake Jamus.
Wanda dai Wanda dai kake tunanin zai gaje ka a harkar dambe. Ai yanzu a harkar dambe a Jamus, yanzu a harkar Jamus, a harkar dambe a Jamus.
Ai ka ce wanda zai gaje ni. Ai ka kamar shagona kake nufi.
Eh, kamar shagonka.
Amma ka ce wanda nake so a ce ko bana nan yana nan, za a dinga in yayi wasa, in ya shigo fili za a dinga tunawa da mu. In ya shiga fili ko ba ma nan zai yi abin da za a tuna da mu.
Wanda zai gaje ka nake magana.
Wanda zai gaje ni, akwai janare na, akwai garkuwa na, wani yaro auta na shi ma haka.
Kana ganin suna yin salon dambe irin naka? Kana ganin suna za su suna
Ai janare na kalan dambe na yake. Shi wannan da kaga dambe na ga yake.
Shi ne ɗan yalo.
Shi ne Dan yalan Alhassan.
Dan yalo.
Kana tunanin zai gaje ka?
In Allah ya yarda zai ci abinci shi ma a
Amma kana ganin akwai wasu kurakurai da yake a damben da ke gani ya kamata a ce ya gyara?
Zai gyara su garanti.
Wani
Ai dama dole in kana dambe akwai kuskuren da zaka dinga yi garanti, ko ba haka ba. Juyawa ne. Ai kaga yanzu a dambe da wuya kaga na tafi naushi ina juyawa. Shi kuma in zai naushi yana yawan juya. To shine wanda kuma in Allah ya yarda zai gyara.
Okay. To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta muke da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, wanda aka yi wa biki a nan jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban
Ka wait, ina da zance.
To.
Gurin maɗa.
To me zaka ce musu? Amma dai
An ce in yi haka, be careful. Kaga yana na karkatar da kaina. To ba zan kalla, be careful.
Eh, to me suka yi? To me suka yi?
Ai kawai wannan ka bar mu kai.
A ka faɗa me suka yi mana.
Ah, Ba yana faɗa ba.
Bai ka faɗa ba? To gurin ma da
Su ai sun riga sun san zance. Tunda suka ga na yi haka. Su kalla look, me John Cena yake yi. John Cena yana cewa "Look for me" ko "Look for eyes" ko. To ni ma su kalla, you can see me.
Suna gani na, to ni ma su kalla. Ogan ɓoye ne. Alasan ogan ɓoye ne. Kuma kan kuma ta akwai fa maganin sanyi a wajen Musbahu da shaddoji da takalma da huluna. Musbahu Kano YouTube. Kuma Ali Terminator, ai Ali ɗan jarida studio zai buɗe, ni ne wanda zan fara buɗe mai studio da Da waƙa ne.
Da waƙa ko?
Ali Terminator kuma dama an ƙaro spiku. An ƙaro spiku. Bigi kuma dama wani kamfani ne na jarida kuma a America suka ɗauke shi ba. To kuma kan kuma ta iyayen gidanmu a ci gaba da taimaka mana, a ci gaba da taya mu da addu'a duka mutum da yanzu mu ma ƙarfin mu yana ɗan gaba ne yana baya, ko ba ka buga kuma yansu suna tasowa. Kaga akwai su NEPA, su autan auta, su kaddara, su wane ne, ko ba ka ba. Iyayen gidanmu mu dai roƙon da za mu muku kenan, ku ci gaba da taimaka muku, kuma muna godiya da abin da kuke mana. Muna jin daɗi sosai. Allah ya ƙara saka muku da alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya ƙaro arziki.
To masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun gode sosai.